Idan ka yi karatun wannan suratul Yasin tare da wannan nafila, ina da yaƙini da yardan Allah za ka samu biyan duk wata buƙata da kake da shi na alkhairi. Kamar yadda ya zo a hadisi cewa addu'a ita ce makamin mumin. Addu'a'u salahul mumin, addu'a ita ce takobin mumin. Kenan yana da kyau a ce kana da makamai daban-daban wanda za ka riƙa amfani da su wajen kaiwa ga muradanka. A yau zan faɗi wani sirri ne na suratul Yasin. Wannan sirrin tana da matuƙan amfani kuma tana cikin wato addu'a da ake yi na yankan shakku. Tabbas in ka yi ta, idan haka baka ga biyan buƙatanka ba, to ƙila daga gare ka ne ko kuma wannan buƙatan ba alkhairi ba ne gare ka. Kana iya yi akan kowace irin buƙata. Ya ake wannan Yasin din shine za ka yi alwala, sai ka zauna, sai ka karanta suratul Yasin ƙafa uku, tun daga farkon Yasin har zuwa ƙarshe ƙafa uku. Suratul Yasin ƙafa uku. Idan ka gama karatun suratul Yasin ƙafa uku, sai ka miƙe tsaye sai ka yi sallar nafila raka'a biyu. A raka'an farko za ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya, Inna anzalnahu ƙafa 100. A raka'a na biyu za ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya, suratul Ikhlas wato qul huwallahu ahad Allahu samad zuwa ƙarshe ƙafa 100. Idan ka idar da wannan sallan ka yi sallama, ka yi tasbihi da ake yi, Allahu akbar subhanallah walhamdulillah, kai adadin da ake yi, sai ka karanta wannan addu'a kamar yadda kuke ganin shi a screen ɗin wannan bidiyo. Kirari ne ga Allah. Subhana zil izzi shamihil munib, subhana zil jalal bazil azim, subhana zil mulk al fahir al qadim, subhana man labasa al bahjata wal jamala, subhana man taradda bin nur wal waqar, subhana man yara athar an namli fi safa, subhana man yara waqa at-tayr fil hawa, subhana man huwa hakaza la hakaza ghayru. Bayan kai wannan yabo ga Allah, sai ka ambaci bukatanka, sai ka yi salatin annabi 100. Bayan ka yi salatin annabi sai ka yi sujjada. A cikin sujjadan sai ka karanta wannan addu'a. Idan ba za ka iya karanta wannan addu'a cikin sujjada ba, za ka iya karantawa a zaune, sai ka yi sujjada ka faɗa wa Allah bukatanka a cikin sujjada. Saboda ana son yin in kana addu'a ka faɗa ma Allah buƙata a cikin sujjada, yana cikin wurare da ake samun biyan buƙata. Ga addu'an ita ma yabo ne ga Allah tare da tsarkake shi. Kana cewa ya man laysa ghayruhu rabbun yud'a, ya man laysa fawqahu ilahun yukhsha, ya man laysa dunahu malikun yuttaqa, ya man laysa lahu wazirun yu'ta, ya man laysa lahu hajibun yursha, ya man laysa lahu bawwabun yuksha, ya man la yazdadu kasaratu su'ali illa karaman wajuda, wa ala kasaratu dhunub illa afwan wa safha. Salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin waf'al bima anta ahla. Sai ka ambaci bukatanka. Kana cewa babu wani Ubangiji da za a roƙa ya amsa sai Allah. Kana cewa babu wani Ubangiji wanda za a ji tsoro burbushin Allah. Kana cewa babu wani mai mulki ko mala'ika da za a ji tsoro sai Allah. Kana dai yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yawan tambaya bai ƙaransa da komai sai baiwa da kyauta, kuma yawan zunubi bai rage Allah da komai sai dai Allah ta'ala mai yawan afuwa ne, mai yawan rangwame. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da kake faɗa a cikin wannan addu'a wanda ake son ka yi cikin tawadi'u, cikin yaƙini. Ba na rantsuwa akan addu'a, Ba na cewa wallahi tallahi don ba ni nake biyan buƙata ba, amma tabbas wannan sirri na Yasin yana cikin nau'in addu'o'i da ake yi a samu biyan buƙata kowace iri ta halas, ko menene. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ina amfani da wannan dama ina sanar da ku application ɗinmu na sirrin addu'o'i wanda muka yi na audio, wanda za ku iya rubutawa a Play Store ku ce sirrin addu'o'i, za ku sauke shi. Muna nan muna ƙara faɗaɗa shi, muna ƙara sanya addu'o'i wanda kana zaune kawai za ka yi ta samun addu'o'i, musamman waɗanda suke sunayen Allah tsarkaka da ayoyin Alƙur'ani mai girma, ka roƙi Allah ka sami biyan buƙatanka. A nan nake cewa kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing, ku yi comment saboda al'umma su amfana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.